أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. 'Yan uwa masu albarka, kamar yadda ake gani yau zazzafar raddi ne zuwa ga 'yan ƙungiyar Izala. Da yake tun da safe na yi alƙawalin cewa a jira wani karatu da za mu yi yau. Kamar yadda aka sani, ba ruwana wannan magana ko za ta yi wani daɗi ko za ta ɓata mai rai, illa iyaka na san gaskiya ce kuma za ka fahimce ta. Ka dai yi haƙuri ka kalli abin da zan haɗi daga farko har ƙarshe. Wannan wata mummuna aƙida ce wadda wani malami daga cikin malaman Izala na Ghana ya bayyana cewa suke da ita kan Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Duk da an ce ya hito ya tuba, to amma ba nan matsalar take ba. Allah ya karɓi tubar shi in ya tuba. Amma akwai wata magana da ya faɗi wadda wannan magana in ta tabbata haka take, to akwai ƙura ba ya ƙarama ba. Abin da za a yi, ku saurare shi tukunna, sannan mu zo mu ɗora daga abin da ya faɗi.
Kuma billahi lazi la ilaha illa huwa, ba wai abin da ya sa nake faɗi wannan magana, ba wai Malam Suleimana Adam faɗin shi da ce Sayyidina Abubakar munafiki ne yasa ni na yi fushi dan zo in kirkiro karya kamar Sayyidina Ali ne munafiki ba. Ba wai haka ba, Sayyidina Ali munafiki ne. Ni na tabbatar cikin zuciya na Sayyidina Ali babban munafiki ne. Billahi lazi la ilaha illa huwa, na tabbatar babban munafiki ne. Amma malumman mu ahli sunna ne ba su son mu faɗi. Tun na farko, tun wuri shekara 1000 da ya wuce, su ne ba su son mu faɗi. Amma Sulemana Adam na son mu nuna ma al'umma cewa Sayyidina Ali munafiki ne. Ai wa ba mu sani ba ne, mu mun sani, amma muna rufe mishi asiri ne. Ba wai muna rufe asiri saboda ya fito gidan Annabi ba. To akwai kakannin shi da suka fito gidan Annabi, babban kafirai ne. Ga su Abu Lahabi, baban shi ne Sayyidina Ali, baban shi ne Abu Lahabi. Sayyidina Ali baban shi ne Abu Lahabi. Qur'ani mai faɗi ma Abu Lahabi? Tabbata da Abi Lahabi wattaba. Menene Annabi bai so baban Sayyidina Ali ya shiga musulunci ba? Ya ki shiga, ya mutu yana kafiri. Abi Talib, baban da nishi ya haifi Sayyidina Ali, mushriki ne, ya mutu na kafiri. Amma yan shi ana so su sassake waɗannan abubuwa duka, amma su zo insha Allah na shiri. Kuma moderators, in kun ba mu hanya mu yi wannan karatu, kar a bar kowa ya shigo ciki, a bar ni da Suleiman Adam ya zo ya kawo dalilan ne nuna Abubakar munafiki ne. In kawo dalilin da ke nunawa karara wanda ku duka za ku gamsu cewa Sayyidina Ali babban munafiki ne. Rabuwan kan musulmai duka da aka samu duniya ƙarƙashin Sayyidina Ali ne. Babban munafiki ne, babban munafiki ne. Ina giran ku insha Allah.
To kun ji abin da wannan malamin ya faɗi. Abin da yake magana ba wai raddi yake gai ga Suleiman Adam dan ya ce Abubakar munafiki ba ne, Allah ya waddan shi, ba wai wannan ya sa shi ya hito ya ce Sayyidina Ali munafiki ba ne. A'a, wannan abu ne wanda malaman su na sunna tun wato shekara 1000 da suka wuce sun san Sayyidina Ali munafiki ne, su suke hana musu faɗi. To wannan shine illar, cewa malaman su na sunna tun shekara 1000 da suka wuce sun san cewa Sayyidina Ali munafiki ne, shi su suke hana musu faɗi. To kenan wannan sai ya zamanto aqida ce a cikin zukatansu suke boyewa. Kamar yadda mun yi wani darasi shekaran jiya, wato kura da fatar akuya game da yan Tijjaniya da Shehu Ibrahim ya ce a bayyana shari'a Annabi, a ɓoye tasu aqida a cikin zuciya. To kaga wannan yayi kama da wancan. Abin da ya kamata mu sani, wannan maganar da ya kwaɗi a ɗayan biyu ne: ko ya zamanto tasu ce su ‘yan Izala yake kira ahli sunna, yayi ƙarya ga magabata waɗanda suka wuce shekara 1000. Dan magabata waɗanda suka wuce shekara 1000 ba gaskiya ba ne a ce wannan ita ce aƙidar su game da Sayyidina Ali. In dai yana nufin magabata waɗanda suka wuce a baya suke da wannan aƙida ga Sayyidina Ali, to sai dai in yana nufin Muhammad ibn Abdul Wahhabi, dan an san abin da ya waɗi game da Sayyidina Aliyu da Sayyidina Umar, ko kuma yana nufin Ibn Taymiyyah, dan an san abin da yayi game da Ahlul Baiti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ƙarya yake, ba wai magabata na kirki ba. In aka ce ahli sunna, in ana magana Shi'a aka kawo ahli sunna, to ana nufin yan ɗariƙa da ma waɗanda ba su ba, da duk waɗanda suke ganin suna kan Alƙur'ani da hadisi, ba su zagin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su ake kira da ahli sunna, ba su zagin sahabbai, ba su zagin ahli baiti. To Kenan wannan mutum yana nufin su Imam Malik, su Imam Shafi'i, su Abu Hanifa, su Ahmad ibn Hanbal, su Imam Bukhari, su Imam Nasa'i, su Tirmidhi da Abu Dawud da sauran malamai magabata duka suna da wannan kudirin. Saboda mu a wajen mu su ne ahli sunna, su ne malamai na sunna, su ne masu biyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai in kana da wasu a ɓoye waɗanda ba mu san su ba. Amma lalle wanda ya ce Imamu Maliki yana da kudirin cewa Sayyidina Ali munafiki ne, ya ɓoye, ƙarya yake mai Imamu Maliki. Haka wanda ya ce Imamu na Shafi'i, haka wanda ya kwaɗi haka ga Abu Hanifa, haka wanda ya kwaɗi haka ga Ahmad ibn Hanbal, ya ce wai yana da aƙidar cewa Sayyidina Ali munafiki ne, ɓoye, wallahi billahi ƙarya yake yi. Haka wanda ya faɗi haka ga Imam Bukhari, haka wanda ya faɗi haka ga Imam Shafi'i, haka wanda ya faɗi haka ga Abu Hanifa, haka wanda ya faɗi haka zuwa ga sauran malamai magabata, malaman hadisi da malaman fiqhu waɗanda aka sani tun daga malaman hadisi da malaman fiqhu har zuwa malaman sufaye, irin su Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani, irin su Junaidi Al-Baghdadi, irin su Salim bin Abdullah Tustari, irin su Ibrahim bin Adham da sauransu. Duk wanda ya ce wai suna da aƙida ɓoye wani abu game da Sayyidina Aliyu na munafici, suna tunanin wai munafiki ne, sun ɓoye ba su faɗi, wallahi ƙarya yake musu. Sai dai in shine yake da wannan aƙida. Waɗanda muka san suna da wannan aƙida, Muhammad ibn Abdul Wahhab ne aka san ya haɗu wasu maganganu game da Sayyidina Aliyu da Umar. Haka Ibn Taymiyyah an san ya haɗu wasu maganganu game da iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai dai in su kake ni da ahli sunna, ba mu magabatan mu na kirki ba, ko kuma kanka kake nuhi da sauran malaman izala na wannan lokaci. In kuma wannan kake nuhi, to wallahi ku yi ƙoƙari ku cire wannan mummuna aƙida tattare da ku. In kun san kun koya ma wasu ita, kun ce su ɓoye, kamar yadda Shehu Ibrahim ya ce a ɓoye abin da yake kudirin su na haƙiƙa, a bayyana shari'ar manzo Allah. Wallahi in kun san kun koya ma mutane wannan aƙida, ku yi ƙoƙarin cire musu ita, dan mugunya aƙida ce, babu inda za ta kai ku sai ga halaka. Sayyidina Aliyu, Allah ya yarda da shi, ya zo a cikin littafin Ibn Abi Asim As-Sunna a lamba hadisi na 973, yake cewa la yuhibbuni qaumun hatta yadkhulu an-nara fiyya. Wasu mutane za su so ni har sai an sa su ta saboda suna. Mutanen da suke tunanin suna son Sayyidina Aliyu har suke zagin sahabbai, har suke zagin Ahlul Baiti, a haske afwan, har suke zagin sahabbai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam masu daraja da girma, waɗanda Alqur'ani ya bayyana darajar su da girman su, manzo Allah ya bayyana darajar su da girman su, waɗanda suke zagin su suke tunanin wai son Sayyidina Ali suka yi. Sayyidina Ali ya ce za su shiga wuta saboda wannan mugun son da suka yi mai. Haka kuma ya ce la yubghidni qaumun hatta yadkhulu an-nar fiya fi bughdi. Akwai mutanen da za su ƙi ni har sai sun shiga wuta saboda ƙina. Wallahi in izala, in kun san kuna da wannan aqida, ku yi ƙoƙari ku yi watsi da ita, dan in ba haka ba za ku shiga ƙarƙashin wannan hadisin. A wata ruwaya Sayyidina Ali ya ce ya haliku fiya rajulani, akwai mutane biyu, mazaje biyu da za su halaka game da ni. Mufridun fi hubbi, akwai wanda ya so ni so ya wuce iyaka, so ya wuce gaskiya, ya kai ga banna, zai halaka saboda suna. Yan Shi'a kenan. Wa mufridun fi bughdi, akwai wanda ya ƙi ni ƙi ya wuce iyaka, zai halaka saboda ƙina. Wato waɗanda suka kai suna zagin Sayyidina Ali kenan. Irin wannan mutumin da ya bayyana cewa Sayyidina Ali munafiki ne, da dukkanin wanda yake da irin aqidar shi, da wanda yake bin wannan abin da yake bi, yaro ne ko babba, malami ne ko jahili ne, yanzu ne ko na da, wallahi ne kana da wannan aqidar, Sayyidina Ali ya bayyana cewa za ka ki shi, kin shi zai kai ka wuta. Kuma wannan ya tabbata a cikin hadisai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan. Gaskiya yan izala, in kuna da wannan aqida, ku yi ƙoƙari ku tuba, dan za ta kai ku ga halaka. Dan kuwa akwai wata magana da na taba gani ta wani malami wanda shi ma yayi irin wannan magana, ku dai saurare ta tukunna. To kun ji wannan malamin, malami ne daga cikin malaman izala sananne wanda an san shi, Jalo Jalingo. To gashi shi ma ya irin wannan magana. Abun akwai abun a duba ciki, akwai tashin hankali in ya zamanto yan izala wannan aƙida kuce zuwa ga Sayyidina Ali, don wannan ya bayyana koyewa kuke yi, kuna bayyana abin da yake saɓani haka, kuma ku kuka hana mu mabiyan ku waɗi. Wallahi in dai wannan ce aƙida ku game da Aliyu ko, to kun halaka, ba ne ya ci ku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗi a cikin hadisin Muslim, wanda na san malamai sun san shi, yake cewa annahu la yuhibbuni illa mu'minun. Wato Sayyidina Ali ya ce ahida ilayya nabiyul ummi, wato annabin nan ba ummiye, Wato wanda bai karatu bai rubutu, ya yi mai alƙawari annahu la yuhibbuni illa mu'minun, babu wanda ga suna sai mumini, wala yubghiduni illa munafiqun, babu kuma wanda zai ƙi ni sai munafiki. Da haka in ka tsinci kanka cikin kin Sayyidina Aliyu, kai ne munafiki. In ka tsinci kanka cikin makiya Sayyidina Aliyu, kai ne munafiki. Duk wanda yake da wannan aƙida yayi ƙoƙari ya watse ta. Aƙida ce ta halaka, aƙida ce ta nasibawa. Wannan mutumin sai dai inda shi da ƴan uwan shi nasibawa ne waɗanda suke zagin iyalan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da shi da waɗanda suke da irin aƙida su. Har malaman izala na yanzu akwai waɗanda muna musu kyakkyawan zato da cewa ba su da irin wannan aƙida, ba su da irin wannan aƙida, irin su Jafar Adam, irin su Albani Zaria, da irin su Aminu Daurawa da sauran malamai na kirki daga cikinsu. Muna yi musu kyakkyawan zaton cewa ba su da irin wannan aƙida. Kai dai kake da ita, da wannan malamin da ya hito irin wannan magana taka ya ce yana magana da harshen Nasibawa, da kuma waɗancan magabatan da suka yi irin wannan abun. Kuma wanda duk ya mutu yana wannan aƙida, wallahi ya mutu cikin babban hatsarin da zai iya kai shi zuwa ga halaka, ya mutu cikin babban hatsarin da zai iya sa Allah ya ƙona shi saboda wannan abun. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a cikin hadisin da yake sananne wanda ya faru bayan dawon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Hajjatul Wada. Akan hanya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa aka tara mutane, ya tambaye su: "Alastu aula bil mu'minina min anfusihim? Shin ba ni ne na hima mu'mine kawunan su ba?" Qalu bala, suka ce haka ne. Qala: "Alastu aula bi kulli mu'minin min nafsi? Shin ban hima kowane mu'mini kan shi ba?" Qalu bala, sabai suka ce ƙwarai ko ya Rasulullahi, ka hima kowane mu'mini na gari na kirki kan shi. Qala: "Fa hadha aliyun man ana maulahu, fa hadha waliyyu man ana maulahu, Allahumma wali man walahu, Allahumma adi man adahu." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kama hannun Sayyidina Ali, fa akhadha bi yadi Ali. Manzo Allah ya kama hannun Sayyidina Ali yake cewa wannan wato masoyi ne na duk wanda nake so, kuma makiyi ne na duk wanda nake ki. Duk wanda ya so ni to ya so Sayyidina Ali dole, duk wanda ya ki ni to lalle ne ya ki Sayyidina Ali. Dan haka waɗannan hadisai suna nan tari, mun san su. Sayyidina Aliyu ba ƙaramin mutum ba ne a addinin musulunci. Su ne waɗanda suke asabiquna al-awwaluna, suka shiga musulunci da farko, suka yi musulunci aiki, suka mutu cikin aiki na musulunci, kuma har yanzu aikinsu yana na yana tasiri a musulunci. Don haka wallahi in ka yadda kan mutu kana kin Sayyidina Aliyu, ka shiga uku, ka lalace. Kuma ina faɗa muku, ina ƙara faɗi, kowace ƙungiya ban yi, kuma duk wanda ya ba daidai ba sunan shi ba daidai ba. Sayyidina Aliyu shugaba ne daga cikin shugabanninmu, uba ne daga cikin ubannanmu, wanda muke so, muke ƙauna, kuma muke koyi da shi, kuma muke bashi kariya duk lokacin da muka ga wani ya taɓa shi, kowane ne shi, kuma ko me ya taka, ko mene ne matsayi ne, ba ruwan mu. Mu dai zamu haɗu cewa abin da ya kwaɗi ga Sayyidina Aliyu ƙarya yake mai, ba munafuki bane. Kuma waɗanda suke da irin aƙidar shi, ko su wane ne, ko me suka taka, ƙarya suke yi ma Sayyidina Aliyu, ba munafuki bane. Kuma wanda ya ce ahli sunna sai Imam Malik, irin malaman mazhabobi, wato irin su malaman hadisi, irin su Imam Bukhari da su irin su Imam Nasa'i, da kuma malaman sufaye na kirki irin su Abdul Qadir Jailani, irin su Junaid al-Baghdadi da sauran malaman kirki, Fudail ibn Iyad da sauransu, wallahi ƙarya yake musu, basu da wannan aqida ga Sayyidina Aliyu. Allah ya sa mu dace. Kai ƙoƙari ka fahimci gaskiyar da na faɗi, ka ɗauke ta, kai amfani da ita. Kason rai da kungiyanci ya sa ka ɗauki wannan abun da wata manufa.